Domin a cikin waƙarsa wacce ya yi wa laƙabi da suna "So Bai Sabo", ba sai an yi maka dogon jawabi ba game da soyayya. In dai kana yin so, ka tabbatar da cewa so bai sabo. Saboda haka wannan mawaƙi ya yi dogon hange, domin ta iya kasancewa ya tsunduma cikin soyayya, ya tabbatar da cewa fa babu wani sarki sai Allah, har ta kai ga soyayyarsa ta yi tangal-tangal, shi yasa yake cewa so bai sabo. Domin a cikin waƙar idan ka tsaya ka lura, kai za ka yi la'akari da irin kalaman da wannan mawaƙi ya saki a cikin wannan waƙa. Wannan waƙa, kamar yadda kuka sani, "So Bai Sabo" sunanta, amma waɗansu za su iya cewa so yana da sabo, amma fa idan soyayyarsa ta yi kyau. Wanda soyayyarsa ba ta yi kyau ba, ina shi ina cewa wato so yana da sabo. Saboda haka da wannan muke nuna muku cewa wannan mawaƙi fasihi ne kuma jarumi ne, zaƙaƙuri ne wajen nuna yanayin yadda al'adun Hausawa suke tafiya ta fannin waƙa da kuma yanayin yadda soyayya take. Masu soyayya, ku kasance cikin shiri domin sanin yadda soyayya take. Kada ka yi soyayya kai tsaye ba tare da sanin wasu abubuwa nata ba. Saboda haka kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing a cikinta, sannan ku danna alaman nan ta ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajarmu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Mai sauraro, ala kulli halin, kada ka manta, idan kana buƙatar waƙa ta musamman ko kuma bidiyon waƙa na musamman, za ka iya ka kasance da wannan tasha, domin za mu dinga ɗora muku fina-finai na waƙoƙi da kuma cikakkun waƙoƙi, audio ɗinsu da kuma lyrics, domin faranta muku rai a duk lokacin da kuka so ku samu farin ciki. Kada ku manta, yaren Hausa kuke sauraro a wannan lokaci. Fatan mu kasancewa a cikin wannan tasha, sannan ku dinga mana like da sharing a cikin wannan tasha domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shiryenmu a kowanne irin lokaci. Ba ruwa ba rana, babu zafi ba sanyi, za mu dinga kawo muku rahotanni game da fitattun mawaƙa na musamman. Kada ku manta ku dinga aje mana comment, domin comment yana sa mu tabbatar da ra'ayinku game da tasharmu da kuma bidiyoyinmu. Mun gode da sauraro, a huta lafiya.